Kallo da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyarmu a Yau. Kamar yadda dai muka saba a koda yaushe, Duniyarmu a Yau na ɗauke da me muka tashi, sai kuma batu da za mu tattauna a kai, sai sirrin gida. Injiniya Adamu ya sanya lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana sautukanku game da ainihin batu ko kuma sirrin gida da za mu tattauna a kai, wanda kuma kuna iya ku kawo taku wato gudunmawar dangane da ainihin duk abubuwan da za mu tattauna a wannan zaure mai tarin albarka. Kafin dai na mu shiga cikin wato batun mu, zan je na gabatar da abokan aiki, sa'an nan mu ji da me suka tashi. Yayi barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, da fatan sun waye gari lafiya. Abin da na taya da shi a ci gaba da shari'ar ɗan ta'addan da ya kashe uwa da 'ya'yanta guda shida jihar Kano, Umar kenan, wanda a jiya an gurfanar da shi a gaban kotu, wanda ainihin wato ya bayyana cewar lauyoyi gwamnati sun ainihin wato gabatar da shaidu da hujjoji da sauransu, da shi ɗan sanda mai bincike aka gabatar. A yanzu dai Umar ya bayyana cewar ba da sa hannun abokansa ya yi wannan kisan ba. Ya bayyana wannan abokansa ne a ciki daidai lokacin da ya sha wahala a hannun 'yan sanda, ya ayyana wannan abokan nasa a ciki. Amma yanzu ya ce babu abokansa, shi kaɗai ya kashe kanwar babansa da 'ya'yanta guda shida, ainihin wato ya kashe su gaba ɗaya shi kaɗai. Umar kuma ya bayyana cewar ainihin wato akwai wani bokansa da ya bashi magani ya sha, kuma ya bashi laya ya saka da sauransu, ya ce ci gaba da aikata duk abin da zai aikata, ba abin da zai same shi, kuma ba wanda zai kama shi, ba abin da zai faru da shi. To yanzu dai an saka ranar 21 ga wannan wata domin ci gaba da ainihin wato gudanar da shari'a, sauraron ƙara da sauran shaidu da hujjoji. Akwai lauyoyi masu kare sa, masu kare su, shi da abokansa, wanda yake su ma sun gabatar da nasu hujjoji da sauransu. Yanzu alƙalai sun ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 21 ga wannan wata, wanda yake za mu jira mu ga sakamakon ci gaba. Dai muna bibiyan shari'an ɗin ainihin wato yadda za ta kasance kuma da sauransu. To har zuwa yanzu muna buƙatan gwamnan jihar Kano, ma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ya ɗauki alkawari da ya je ta'aziyya da sauransu, ya yi ƙoƙari na saka, musamman ya ɗora ma ainihin wato kwamishinan shari'a na jihar Kano alhakin bibiyan shari'an ɗin da sauransu. To muna jira mu ga ainihin wato irin hukuncin da za a yanke mashi, domin akwai alamu ainihin wato za a iya kotu za ta iya wanke abokansa, wanda idan har hujjoji suka tabbatar da babu abokansa, babu hannun abokansa a ciki, to akwai alamun cewar kotu za ta iya sallaman abokansa, 'yan sanda za su sake shi. To shi kaɗai za a iya yanke ma ainihin wato hukuncin da ya fi dacewa na criminal court, wato wanda ya aikata babban laifi irin wannan na laifin kisa. To za mu jira mu gani. Abin da yake so, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata a binciko ainihin wato shari'ar, ya sunan yarinya nan, Hanan, Hanan ce ko? Ƙaramin yarinyar da malaminta ya kashe, ina ga akalla yau kusan shekara 3 kenan, kuma yana tafiya 4. To har izuwa yanzu babu ainihin wato shi kansa gwamna kuma ya san da magana ɗin, domin ya taɓa yin magana ɗin shi kansa da bakinsa. To ya kamata binciko shari'an malamin nan shi ma, kuma har izuwa yanzu ba mu ji abun da kotu ko alƙalai suka yi a kansa ba. A san yadda za a yi gaggawa yanke hukunci da sauransu idan bincike ya tabbata ko bincike ya ƙare. Za mu jira mu ga ran 21 ga wannan watan, mu ga kuma yadda kotun za ta shari'an za ta kaya a ranar ɗin na shi Umar ɗin.
Madalla yaya barista Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanci barkanmu da wayewar gari, barkanmu da safe yau. Muna fata waye gari lafiya. Masu kallo, muna muku fata alheri. Barkanmu da wannan lokaci. Zai tsokaci ne musamman akan dai taron da har ila yau hankalin wato yawancin ƙasashe a nahiyar Afirka ya karkata kai, wanda aka gudanar a ainihin ƙasar Chadi. In muka duba, taro ne wanda kuma wato ainihin yana da matuƙar muhimmanci da kuma amfani, duba ga cewa taron ga duka alamu ya jibanci ƙasashe da yawa a nahiyar Afirka, wanda taro ne na ruwa har ila yau, wanda a yau ne wannan taro dai zai zo ƙarshe. Kuma a jiya aka fara wannan taro musamman a ainihin N'Djamena, wanda shugabanni da ɗan dama dai sun halarci wannan taro, musamman shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi da wasu shugabanni na waɗannan ƙasashe makota, ko in ce na yankin CEMAC na wato ainihin tsakiyar Afirka, musamman wato shugaban ƙasar Gabon shi ma Brice Clotaire Oligui Nguema, duk dai sun halarci wannan zama da dai wasu dai waɗanda dai shugabanni ne amma suka aika wakilai suka yi wannan zama. To gaskiya abin da ya fi jan hankali na kuma dalilin da ya sa na kawo wannan labari ba don kuma saboda akwai wato ainihin bayani wanda shi shugaba Mahamat Idriss Déby Itno ya yi a yayin wannan taro, kuma ya yi ne wato ainihin da zuciya ɗaya domin wato ganin yadda za a iya zama cewa an inganta zirga-zirga ko kuma tsawwaka zirga-zirga ga al'ummar ƙasashen nahiyar Afirka a yayin wannan taro, wanda ya yi kira kuma ya buƙaci hakan, wanda kuma idan aka duba ga duka alamu shugabannin da suka halarci wannan zama, wannan taro, sun amince da wannan kuduri na Mahamat Idriss Déby Itno, yadda za a iya zamana cewa an ba wa kowa damar wato shiga ainihin kowace ƙasa, ko in ce ƙasar Chadi, wato duk ƙasashen nahiyar Afirka za su iya shiga cikin ƙasar Chadi ba tare da ainihin an tirsasa musu ba na batun biza da sauransu. To kin ga wannan wato ainihin babban ci gaba ne, duk da dai wato taro ne wanda ana ganin cewa akwai zagon ƙasa a ciki, akwai kuma abubuwan da wato ana gani kamar ba lallai ne ya haifar da ɗa mai ido ba, akwai wato ainihin ɗan munafurci munafurci, domin abin da ya yi alal misali ƙasar Chadi ya yi ainihin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, domin muka duba duk ƙasashe ne alal misali guda biyu waɗanda suke da alaƙa mai ƙarfi ta kud da kud da ainihin ƙasar Faransa, wanda kusan za mu iya mu ce manufarsu takan zo ɗaya. To amma kuma bayan waɗannan ƙasashe akwai kuma wasu ƙasashe waɗanda dai ba sa goyon bayan wannan Faransa amma sun halarci wannan taro, kuma duk wannan matakin da Mahamat Idriss Déby Itno ya ɗauka ya jibance su. To kin ga abu ne mai kyau, duk da dai wasu suna suka kan abin, suna gani ba lallai ba ne wato ainihin mutane su yi farin ciki ga hakan, duba ga cewa babu komai a ainihin ƙasar Chadi. To amma idan aka duba kuma ta wani gabar, ta wani ɓangare, abu ne da zai iya wato haifar da ɗa mai ido, abu ne da zai iya yin tasiri, duba ga cewa kusan ci gaba ne, domin yawancin abin da ake buƙata ne a nahiyar Afirka, ya za a iya zama cewa ƙasashe sun dunkule ɗaya, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, sun haɗa kawunan su ba tare da ainihin an samu tashi-tashin hankula ba, abin da ake kira ne. To in muka duba kuma wannan matakin da ya ɗauka ya biyo bayan matakin da ainihin ita ma ƙasar Ghana ta ɗauka a kwanakin baya. Bayan ƙasar Ghana, ita ma ƙasar Togo tana daga cikin sahun waɗannan ƙasashe a nahiyar Afirka waɗanda suka ainihin dakatar da biza na shiga cikin ƙasashensu. To muna fatan dai wato hakan ya iya yin tasiri kuma ya zama cewa shugabanni yawanci su ma sun yi koyi ga hakan, ya zama wato ainihin ƙasashe a nahiyar Afirka an haɗa kawuna kuma an samo wato ainihin biza wanda zai zama biza ne na bai ɗaya, wanda fatan da muke ne a koda yaushe. Kuma ya zama na abin da ake ma yawanci jira a cikin wannan taro, yawanci wanda ake tunanin ko Mahamat Idriss Déby Itno zai taɓo, bai taɓo waɗannan ɓangarori ba, domin ko da yake taro ne dai na ruwa na wato ainihin Afirka wanda kuma suke da haɗin gwiwa da Bankin Duniya, akwai batu na wato ainihin abin da al'ummar wannan ƙasa ke fuskanta, ko in ce arewacin wannan ƙasa ta Chadi, wanda mun san cewa akwai wasu 'yan ƙasashe makota waɗanda suna fuskantar tashi-tashin hankula, waɗanda sun rasa muhallinsu, musamman 'yan ƙasar Sudan waɗanda sun kwarara a cikin wannan ƙasa. To har ila yau ana tsammani Mahamat Idriss Déby Itno zai taɓo waɗannan ɓangarori domin ganin yadda za a yi a samu sawaba ko kuma a biya wa al'umma waɗanda suka kwarara cikin ƙasarsa ta yadda za a yi yawanci su koma ƙasashensu, amma sai ba taɓo wannan batu ba. An fi ta'allaka ne akan ya za a iya zama cewa an samar da ababen more rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki a ƙasashen nahiyar Afirka. To wala Allah babu mamaki ko wani jigon ko wani karon da za a yi taron ka iya taɓo wannan ɓangarori, domin gaskiya ɓangare ne da ya fi kamata a ce an taɓo na tsaro, ta yadda za a iya zamana wato al'umma nahiyar Afirka sun samu biyan buƙata a ainihin wannan ɓangare na tsaro da kuma ababen more rayuwa da sauransu. To wannan kudirin da ya kawo muna mishi fatan alheri kuma muna lale marhaba, muna fatan dai kamar yadda tun a farko a kwanaki, domin yana ɗaya daga cikin shugabanni A nahiyar Afirka, in muka duba Mama Idriss Déby Itno ne da za a yi ya zama da cewa shi ma akwai kwanakin da ya taɓa nuna kwaɗayi ko tayi na shiga cikin wannan ƙungiyar da muka sani, 'yar ƙaramar ƙungiyar ta AES, yadda zai haɗa kai da Mali da Nijar da Burkina Faso. To duk dai wala Allah ba mamaki, muna fatan dai duk suna kan wato ainihin alƙibla kuma suna kan wato ra'ayinsa. Wala Allah nan gaba zai iya ya tinkari wannan ƙungiya, kuma ya tinkari wannan ƙungiya, mun riga da mun san kusan wato kawo ƙarshen hulɗarsa dai da ainihin ƙasar Faransa, wanda shi muke fata a koda yaushe. Wannan al'amari da shi na waye gari a daidai wannan lokaci, kuma ga dukkan alamu a irin wannan lokaci dai wannan taro dai ya kammala a ƙasar Chadi.
Madalla Abdulaziz Garba. To ni dai sai dai na ce fatan alkhairi da kuma ainihi wato lamarin da ke faruwa. Mun san cewa ainihi wato Faransa ta fafata, ina ga tsakaninta da, na manta Abdulaziz, Faransa ta fafata da tsakaninta da wata ƙasa da wanda aka wato lallasa ta.
Faransa ta riga ta fafata da wannan ba, da Spain ne ba?
Yawa, da ƙasar Spain.
Sun riga sun wuce.
Yawa, da aka wato Yawa, da aka yi wato akwai wani abun da na gani ne a yanar gizo wanda ainihi wato akwai wani mutum ɗan ƙasar China wanda ya saka wato yana kiwon bajimi ne ake kira.
Jiya Argentina ne.
Sa.
A'a, ba sa ba ne.
Bajimin me?
Hippopotam nan.
Abin da
Eh, na manta dai da sunan wannan abun. To Yawa, dorina, masha Allah, Injiniya Adamu Sado, Allah ya shi maka albarka.
Dorina. Suna
Yana ya kwanta mini. Wato yana kiwon dorina, wato sai ya ɗauki ainihi wato kankana, sai ya saka wato tutar Faransa, ya ɗauki kuma wannan ɓangaren kankana sai ya saka tutar ƙasar Spain, sai ya zo ya nuna wannan dorinar haka, sai ya shiga, sai ya je ya ajiye. Yanzu shi yana so ya gani wato wadda za a iya a fitar daga wannan wasar ɗin. Dorina kuwa da ta doso kuwa sai ta je ta cinye ainihi wato kankana da ƙasar Faransa take kai. Wato shine al'umma waɗanda suka ga wannan bidiyon suke wato cece kuce a kai akan cewa ainihi wato dorina ta riga ya ta nuna wato ainihi rashin nasarar da ƙasar Faransa a wannan wasar ɗin. To Ubangijin Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Abubuwa ne kuma abin al'ajabi ne da wasu lokutan wato muke gani ne haka yake faruwa a yanar gizo ba tare da mutum ya yi wani tunani ba, kawai ya ɗauka ne saboda Yawwa, a'a, da yake dorina ta je ta cinye wannan kankana wanda tutar Faransa take kai, to shi ya wato ya nuna gazawar ƙasar Faransa.
Tunda dorina zaɓe ta ita ce za ta yi nasara.
To Ubangiji Allah ya daɗa rufa mana asiri game da ire-iren wannan abun da yake abubuwa ne waɗanda suke faruwa hakan nan, kawai mutum ya yi tunani ya wato yi abin shi kuma ya zo ya zamo abin al'ajabi. To yanzu dai za mu shiga cikin batunmu da za mu tattauna a kai, wanda a halin yanzu dai ƙasar Najeriya take ciki, wanda a hukumar EFCC ta ƙwace wato kadarori 46 na Abubakar Malami, wanda kowa ya sani tsohon ministan shari'a ne a lokacin wato mulkin Muhammadu Buhari, wanda a halin yanzu wato yana cikin wani yanayi da ake yawan zarge-zarge a kan shi game da ainihi wato dukiyoyi da ake kwatowa daga ƙasashen waje, kamar matsalar da ya shafi wato dukiyoyin tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha, wanda dama shi ne yake kai saboda ainihin shi kansa lauya ne, wanda kuma aka yi nasara kuma aka samu kwato ainihi wa'annan dukiyoyin ɗin. Kuma akwai wato abubuwa da dama waɗanda ake zarginsa da shi, kamar wato batun P&ID, wanda dai shi ne wanda ya danganci shi Abacha loot ɗin, wanda a gaskiya kuma an yi nasara kwato wa'annan dukiyoyin, wanda kuma a halin yanzu ake cewa wato ba a san inda ya karkatar da wa'annan dukiyoyin ɗin ba, duk da cewa wa'yansu suna gani kamar wato zagon ƙasa ne ake yi masa saboda ainihin shi Yana ƙoƙari domin a halin yanzu na farko shi lauya ne, sa'annan a wannan lokacin ministan shari'a, sa'annan yanzu tun da ya sauka ya koma wato siyasa wadda yake nema wato shiga gwamna a jihar Kebbi. Yayi barista, me za ka iya faɗa game da wannan al'amari da shi Abubakar Malami ke ciki a halin yanzu? Sanin cewa dama yana cikin jam'iyyar APC, duk da cewa ainihin cikin ma jam'iyyar APC ɗin wato akwai dai tsamin dangantaka da ke faruwa.
To, aka ce wai bagwari ne ko inyamuri, rana ya kama wata, wai ke yin waƙa, wai danwo ya kama danwo ya ce ka sake shi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, akwai ICPC wanda tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai yake hannunsu yanzu. Akwai su da yawa, amma guda biyu nan su ne sanannu, su ne kuma suke aiki irin nasu, ICPC da EFCC. Akwai lokacin Abubakar Malami da yana mulki, yana jan zarensa, ya kasance cewar EFCC ita kanta shugabanninta ba su tsira ba. Ina ga shugabanta da ya tsira ɗaya ne, SA na yanzu, Malam Nuhu Ribadu. Shi kaɗai ne, domin ina ga in ban manta ba shine farkon shugaban kuma EFCC lokacin da aka ƙirƙire ta zamanin Obasanjo. Shi kaɗai ne ya tsira da mutuncinsa, har yanzu yana dama furansa inda ya ga dama. Amma daga baya irin su Farida Waziri da sauransu da sauransu, da su Magu da su Abdulrashid Bawa da sauran wasu kamin su da yawa sun shiga kai. Akwai ma ina ga daga cikin shugabannin hukumar EFCC nan wanda ya murabus da kansa da ya ga abun ya fi ƙarfinsa. Haka zalika ita ICPC ta yanzu wanda El-Rufai yake hannunsu. Idan kika duba kika ga wato aikin EFCC da ICPC, ni a nawa ganin wato kaman me ake kira, wato kaman gungu ne, ƙungiya ce ta ɓarayi. Ƙungiyan ɓarayin nan kuma za ga wato suna nan convoy ne, za ga akwai masu sassauci, akwai masu tsauri. Yanzu idan ainihin wato wa'ancan sun ƙwace ko kuma sun tare musu ko sun ƙwace abu, za ga wa'ansu su ba za a je a ƙwace da su ba, amma in an ƙwato wa'annan su kuma akwai manya su kuma da za su ƙwace su ma a gungun ɓarayi. Ƙanana za su je su kwaso yo sata, idan sun sato kan ainihin wato manyan kuma sai su zo su kwata a hannunsu. Ni a haka na ɗauki EFCC da ICPC gaba ɗayansu. Abu na farko, zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi da rahama, ya ba su Abubakar Malami dama. Abubakar Malami SAN, in ana magana lauya fa, Abubakar Malami ya kai matsayin wato da zai jagoranci shari'a a duk wata ƙasa da kika sani. Ba ƙaramin lauya ba ne. Kamar yadda Professor Yemi Osinbajo yake mataimakin shi Buhari ɗin a da. Abubakar Malami SAN wato wanda yake jagora ne a jihar Kebbi, wanda ana ganin cewar lokacin da aka ɗauko Abdulrashid Bawa aka bashi EFCC, ana ganin cewar Abubakar Malami ne ya yi uwa ya makarbiya ya bashi. Ana ganin cewar Abubakar Malami surukin Buhari ne, yarsa in ban manta ba Halima yar Buhari ce, matar Abubakar Malami yar shugaba ne a wannan lokacin, yar Buhari ce. Sai ya kasance cewa sun jagoranci su Abdurrashid Bawa har shi Ibrahim Magu kamin ya tafi, kamin shi ma a yi gaba da shi, da su Abdurrashid Bawa sun jagoranci kwato biliyoyin kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a Switzerland na Muhammad Abacha, tsohon shugaban Najeriya, shi ma Allah ji shi. Akwai su Ngozi Okonjo-Iweala, tsohuwar minista ita ma a zamanin Obasanjo. Akwai ainihin wato su Diepreye Alamieyeseigha, tsohon gwamnan Delta a wannan lokacin din. Akwai su da dama, wato irin tsofaffin gwamnoni Na Delta, na Bayelsa da sauransu, wanda aka kama. Daga ciki akwai su da yawa daga cikin arewan ɗin wanda ainihin wato aka tuhume su da dama, aka kwato wa'annan kudade. Wanda yake in ban manta ba, wannan lokacin har tsohon gwamnan Sokoto bai tsira ba, ainihin wato na manta sunan shi ya tafi mani, mai Bagobirin nan, har shi bai tsira ba yadda suka tuhume shi. Wanda yake a wannan lokacin din ba irin biliyoyin kudaden da ba su kwato ba. Abubakar Malami SAN shine ministan shari'a a wannan lokacin, shine wuka da nama a hannunsa. Amma yau reshe ya juya ga mujiya, Hausa suka ce kowa ya samu dama sai ya dama. Abubakar Malami ya samu dama ya dama fiye da yadda ake tunani. Surukin shugaba ne, shi ya kawo shugaban EFCC, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Fadan shugaban kasa yi abin da ya ga dama yake yi. Amma yau
Tambuwal ko Attahiru Bafarawa?
Attahiru Bafarawa, ba Waziri Aminu, ba Aminu Tambuwal ba, Attahiru Bafarawa, ba Aliyu Magatakarda Wamakko ba, duka tsofaffin gwamnonin Sokoto ne. Attahiru Tsalhatu Bafarawa, wanda yake shi a wannan lokacin din ba irin ƙoƙarin da bai yi ba wajen kare kuɗinsa, wajen kare dukiyansa. Kin san akwai lokacin da aka ce shi ne ya fi cin wato wasan doki ko kuma caca ko wasan doki ko kuma wanda aka yi na duniya, ina ga in ba manta ba shine ya ci miliyoyin daloli a wannan lokacin.
Centre Equestre.
Eh, yawa, shi aka ce shi ne ya ce shi ya bashi kuɗi, ba gwamnatin Sokoto ta bashi kuɗi ba. Sun tuhume su da yawa a Najeriya. Yau abin da yake faruwa yau, shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo, Abubakar Malami ya fita daga APC domin menene? Yana ga cewar ba zai samu takarar gwamna jihar Kebbi ba, ya fita daga APC. Yau kuma gwamnatin APC, kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, duk wanda yake adawa da wannan gwamnatin za a yi ta ƙoƙarin duk yadda za a yi a gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma a ƙulla mashi ko a kama shi. Mafi akasari 'yan adawa suna fuskantar wannan matsalan. Amma wannan ba shi ne zai wanke mutum ba, ba ɓarawo ba ne ba. Yau gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, lokacin da shi Abubakar Malami suka yi nasu, ai su ma mafi akasari 'yan adawa suka yi ta kamawa. Abubakar Malami don an kama shi yanzu ba yi laifi ba, ba laifi ba ne. Amma menene a ƙa'ida a shari'a, majalisa ta kafa wata doka, idan ainihin wato aka baka mukami minista ko gwamna ko dan majalisa ko sauransu, akwai abin da ake kira na budget na wanda zaka gabatar, zaka baje kolin dukiyan da ka mallaka kamin ka shiga wannan ofis ɗin.
Amma aka ce bai baje ba.
Zaka baza kolin wannan dukiyarka, kuma zaka gabatar da takardu, kuma za a duba albashinka. Ai yanzu Abubakar Malami duk wannan binciken yana ta bin kansa, ai yana ta bin kansa. Saboda menene? Gidaje akalla kusan gidaje 48 ne, kusan gidaje 50 da wasu kamfanoni, wato kadarori dai, manyan kadarori kusan 50 da wani abu.
Sa ba sa yi yayi Barista Tun kafin mutum wato ya shiga wannan ministan, su yi kokari wato su saka shi dole dole ya baje kolinsa na wato kadarorinsa ko dukiyoyinsa kafin wato a dora shi akan minista ko kuma wasu ayyukan daban, sai daga baya ne ake bijiro da wa'annan lamuran. Mai yasa
Ina gaya maku akwai abin da ba ku gane ba. Shi yanayin mulkin Najeriya wato yana da wani irin abu daban wanda yake ɗan gata ne, ɗan gaban goshi ne, abin da ya ga dama yake yi.
Yake
Wannan shine kawai. In bai ga dama ya bayyana ba dukiyarsa ba, babu wanda ya isa ya sa shi ya bayyana dukiyarsa, musamman irin su Abubakar Malami. Kuma irin su Abubakar Malami a ka'ida a dokan Najeriya su ne ma ya kamata ma a ce sun hana ko kuma sun sa an yi, a matsayinsu na lauyoyi, a matsayinsu kuma na ƙahon ƙarshe a aikin lauya, a harkar lauya. Yau wannan dukiyar, wannan manyan kadarorin da EFCC ta kama, ai kotun ta ba da umarni jiya. Dama EFCC ta ba da umarni ta taso hakan ne, kotu da ta ba da umarnin jiya a kwace kadarorinsa a mallaka ma gwamnati. To abin tambaya a nan yanzu, wane tsari aka idan an kwace kadarorinsu su zama tabbaci na gwamnatin ne? Ai shine ɗazu kalman, wato kalmar da na yi maku cewar ɓarawo ya ɗauko, ɓarawo ya ɗauke.
Kada ya kasance cewar kuma muna nan mun yi wannan magana, yanzu wata gwamnati idan ta zo mu ji an ce wanda ya jagoranci shari'ar kwato kayan su Malami da sauransu, yanzu shi ma yanzu an jima mu ji ana tuhumarsa shi ma da handame wannan abubuwan ne. Shi ne matsalar. Ai barayi ne akan barayi. Ai duk wanda ya fi ƙarfin wani sai ya ƙwace na wani, haka ake yi. Yanzu su Abubakar Malami zamanin gwamnatin Buhari, ai haka aka ce sun kwato dukiyan sun mallaka ma gwamnati, ba haka aka ce ba? Yanzu Abubakar Malami a matsayinsa na masanin shari'a ya tabbatar ma da kotu wannan dukiyan ta hanyar halal ne ya same su. Yanzu kotu ta ce EFCC ta zargi wannan dukiya ya mallake ta ta hanyar haramun ne. Yanzu sai ya yi ƙoƙari ya halatta dukiyarsa, ya kare dukiyarsa, ya halatta dukiyarsa. Wannan manyan gidajen da kuka gani da manyan kamfanoni da sauransu da sauransu, da Rayhan ɗin nan da Plaza nan da sauransu nan, wannan abubuwan da ya mallaka nan, to shin sai a duba harkansa, albashinsa shekara 8 da ya yi da shugaban ƙasa da kuma wasu business ɗinsa da sauransu, dole ne ya bayyana, kuma a ga cewar darajar wannan abun da ya mallaka da darajar albashinsa da abun da yake da shi da business ɗinsa da kaza kaza ya kai matsayi ya mallaki wannan dukiyar.
To kana ganin ba a yi wa'annan binciken ba saboda na ga kotu bata bashi wato laifi har yanzu game da wannan ba, saboda duk tafiyan da ake yi kotu ana tafiya ne ba tare da ƙwararrun hujjoji da za a iya a gurfanar da shi ko kuma za a iya a kama shi da wato laifin cewa ya yi rufda ciki da kuɗaɗen gwamnati ko na jama'a ko kuma ya yi wa'yansu abubuwa tare da wa'yannan kuɗaɗen ba.
Kin san matsala ɗin, anti, mafi akasari da yake ɗan adawa ne, yawanci ana ɗaukar shari'an ɗin ta hanyar maganan adawa ne. Al'amarin ya zama siyasa.
Har yanzu yana cikin jam'iyyar APC.
Ba, a'a, ba APC, ba APC, ina ADC, ba APC, anti.
Ya riga ya
Haba, tun yaushe, tun yaushe ɗan adawa ne, ɗan adawa ne.
Wato wannan zagon ƙasar saboda
Ɗan adawa ne, shi yasa na ce maku da yawa suna ɗaukan shari'an Abubakar Malami da siyasa.
Amma ai bai fita a hukumance ba.
Shine ake gaya maki cewar ni ina ga ADC na mako NDC, ni abun nasu yana rikita ni. Tsakanin ADC da NDC ba za ka gane, ba za ka gane ma waye dan tabbacin NDC da dan ADC ba.
Domin da ya fita a hukumance da sun bayyana.
Ya fita, anti, baya APC. Abubakar Malami baya ADC, baya APC, kamar yanda ya sunan shi Malam Nasiru El Rufai baya APC, ya fita daga APC, haka Abubakar Malami baya APC. Ai Abubakar Malami, kun san matsala Abubakar Malami, gwamna yake neman a Kebbi ai. Ai gwamna yake so ADC ko NDC din su tsaye da shi takara a jihar Kebbi, ai gwamna yake buƙata. To yanzu
Ko ba ne dama ya buƙaci a lokacin shugaba Muhammadu.
Yanzu ya za a yi a karya shi? Abin da nake so ku gane cewar shari'an EFCC da ICPC sun zama karnukan farautan gwamnati, ba gwamnatin Tinubu kawai ba, duk shugaban da yake mulki a Najeriya wa'annan karnuka ne, ba su da wani amfani. Bari in gaya maku, DSS lokacin Mamman Daura, Buhari ne ya naɗa shi a matsayinsa kuma na kusa da shi da ɗan uwansa da sauransu. Mamman Daura, sai da aka kai ga lokacin DSS, duk wanda yake gaba da gwamnati DSS shine suke kamawa. Idan kai laifi, ga masu laifi ba za a kama su ba, amma wanda yake gaba da gwamnati shi ake kama zamanin DSS, zamanin Mamman Daura. Kin gani ba? Ya sunan shi, Yaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi, wani irin tuma ne ba yi mashi ba? Yaya Bello sai da ya shiga gwamnati cikin Government House ainihin wato a jihar Kogi, wata nawa ya bai fita ba. Lokacin yana nuna bakar adawa da Bola Ahmed Tinubu, amma yanzu da ya zama dan gani kashenin Bola Ahmed Tinubu, Yaya Bello ba su wanke shi ba.
Yanzu wato Saboda ba mamaki mafi yawancin da muke gani a halin yanzu da suka sauya sheka, waɗanda dama ainihin mambobi ne na jam'iyyar APC, ake kai musu waɗannan hare-haren game da ainihin batun maganar cin hanci ko kuma rubda ciki da kuɗaɗe.
Ina shari'ar Yaya Bello? Shari'ar Yaya Bello, ina gaya maku, shari'ar Yaya Bello lokacin da ya fito yana adawa da gwamnatin Tinubu, yana cikin APC. Shari'ar Yaya Bello lokacin da ake tuhumansa aka ce ya gudu, an ba da sammacin kama shi, ka waye mutu waye tashi. Ai a wannan lokacin Yaya Bello shawara suka bashi, gwamna Usman Ododo shi ya bashi shawara. Yanzu da ya dawo cewar dan kamfe dan gani kashinin Bola Ahmed Tinubu, to san Yaya Bello an riga an rufe shi.
Ba mu ce Abubakar Malami bai yi sata ba, mu ce su El-Rufai ko wanda ake tuhuma ba su da laifi ba, amma shari'an tana tafiya ɓangare biyu, da laifin da suka yi, satan da suka yi, da kuma adawa ta siyasa. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, Abdullahi Bello Bodejo, da ake tuhuman sa yanzu haka, shi ma an kai shi kotu kwana 2-3 da ya wuce. Wa ake tuhuma, wa ake hara? Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad. Aka ce Sanata Bala Muhammad shi ya bashi wannan maƙudan kuɗaɗe na daloli. Sanata Bala Muhammad ɗan PDP ne, yanzu ya koma jam'iyya mai alamar rogo, NPN yanzu ya koma. Sanata Bala Muhammad shi ake hari domin Bello Bodejo dan ya yake da suna abokinsa ne, kuma tare suke harka, kuma aka ce shi gwamnan Bauchi shi ya bashi wannan kuɗin din. Kin gani ba? Ba mu ce ba su yi sata ba, ba mu ce ba su nasu ne ba, amma matsalan din abun yana tafiya ɓangare guda biyu: ana tuhuman su da sata, kuma akwai adawa ta siyasa. Abu na gaba, ai akwai jikakirai manya-manyan jigo-jigo ɓarayin gwamnatin din na APC din tun zamanin Buhari, tun zamanin waye-waye har zuwa yanzu, amma da yake yan gani kashenin Bola Ahmed Tinubu ne, kin ji an tada shari'an su. Akwai wanda ake shari'an su na dala, akwai wanda suka yi badakalan dala, suna yin ga sunan suna abin da suka ga dama. Yanzu muna tunanin ma ana raɗe raɗin cewa za a ba shugaban ma'aikatan fadan shugaban ƙasa a hali yanzu haka. Akwai su suna nan da yawa, muka ce za mu zana sunansu, wanda muka sani cewar ko zamanin gwamnatin Buhari sun fi Abubakar Malami ma handama da babakere da satan kuɗin gwamnati, wanda suka yi ɓangaren kuɗi, wanda suka yi ɓangaren CBN da sauransu, da ɓangaren tattalin arziki suna nan. Tsohon gwamnan, ya sunan shi, Katsina, Aminu Bello Masari, yanzu shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi, shugaban ɓangaren kasafin kuɗi na tarayya gaba ɗaya. Dukkan su a wannan lokacin waye bai sata ba? Ga sunan Nasara, ga su Ganduje, ga sunan, ga sunan, ga sunan, suna nan da yawa. Amma da yake sun zama yan gani kashinin Bola Ahmed Tinubu, dosen su an riga an rufe shi. Sai dai an jima idan an canza gwamnati ki ji dosen su ya tashi, amma wannan saboda sun zama yan adawa da sauransu. Amma mu muna magana cewa ana so Najeriya ta gyaru, dole ne a yi shari'a akan gaskiya. Alƙalai idan suka zamanto masu kuɗi, alƙalai in suka zamanto, kwanan nan aka raba masu mahaukatan gidaje a Abuja wanda gwamnati ta gina masu, wai manyan alƙalai da sauransu. Ya za a ce sun yi shari'a ta wannan? Ba mu ce ba su gidaje laifi ba ne, a inganta rayuwarsu da sauransu, amma mafi akasari alƙalai suna yin shari'un da gwamnati, abinda gwamnati take buƙata ne, abinda muradun gwamnati su biya masu shine kawai.
Madalla, kamar yadda yayi barista yake
Na malamin ma za su ƙwace, za su handame su rarraba.
an gina Wa wato abin nan alkalai gidaje da sauransu. Shin Abdulaziz Garba, kana ganin cewa wannan lamarin din shi yake kawo cin hanci da rashawa ta yadda wato ba za a iya a tabbatar da hukunci daidai da yadda wato ake buƙata ba, kamar idan ko wato waɗannan jigajigan 'yan siyasa ko kuma waɗanda ainihin jami'an gwamnati ne suka yi sata ko suka yi rubda ciki da kuɗaɗen al'umma da sauransu, wanda kuma an sani, an san an karkatar da waɗannan kuɗaɗen, amma kuma ba su iya ɗaga ɗan yasa saboda kawai suna cikin gwamnati, sai dai idan suka yi ƙoƙarin yin murabus fita gwamnati kake gani ake bibiyan su? Shin wannan tafiya yana wato ina son ce, shin wannan tafiyar ya cancanta a yi ire-iren wa'annan wato tafiyar ɗin a nahiyar Afirka ko kuma a tsarin ainihin mulki a Nigeria kamar yadda ake halin yanzu?
A farance hakan bai zai taɓa yiwuwa ba, domin idan muka duba hukumar EFCC a Najeriya, ita ta riga da ta gama aikinta kuma ta yi aiki, kuma gashi a fili, wanda kuma ba karon farko ba ne ake bamban kado ire-iren waɗanda ake zargi, musamman waɗanda suna nan a matsayin ma waɗanda suke aiki ne da gwamnati mai ci, biyo bayan gwamnatin ta zo ta shuɗe sun canza wato ainihin jam'iyya, sun koma wata jam'iyya ta adawa, duk dai ana iya gano su. Shi yasa wato wani yawanci ake faɗi, idan dai kana abu ba saboda zuciya ɗaya ba, tsakanin da Allah ba, kuma kana yi ba akan wato ƙoƙari na ganin ka taimaka wa talakawa ba, to komin rintsi komin wuya wata ran asirin ka zai tonu, kuma wato za bankaɗa, za ga abin da kana yi, in ma mai kyau ko ma wato ainihin mara kyau. Idan muka duba a matsayin shi wato a ainihin na tsohon ministan shari'a, abubuwa da yawa sun faru, musamman zamanin Muhammadu Buhari. Gaskiya abubuwa da yawa sun faru wanda yana wato ainihin dagula tunanin mutane da kuma lissafin mutane, wanda ana rasa wato.
Ta ya aka yi ƙasar tarayyar Najeriya ta tsinci kanta cikin wannan hali? Yau an iso wani zamani wanda ƙasashe, wato ƙasar tarayyar Najeriya, musamman talakawa suna kokawa sosai, suna wato nuna damuwarsu na rashin ainihin aikin yi, mafi akasari matasa. Sannan kuma ga kuma waɗanda talakawa ne suna neman abin da ma za su ci yana gagaransu. Ta ina matsalar take? An kasa gano ta ina waɗannan matsalolin suke fitowa, ta ina ake samun wannan ainihin ƙalubalen da ainihin talakawa suke koka, suke kira ko da yaushe. Wannan ita ce abin da ya kamata a duba. To idan aka duba kuma za a ga cewa ta wato ainihin waɗannan hukumomi ne waɗanda suna aiki ne, suna wato babakere da kuɗaɗen al'umma, suna wato yin abin da suka ga dama, suna wato ainihin shigar da kuɗaɗen haramun suna sawa a cikin aljihunsu, ko ƴan uwansu ne suke amfani da waɗannan kuɗaɗe. A hali kuma nauyi ne wanda ya rataya a wuyansu, wanda ainihin an ɗora su ne domin su kwato hakkin talakawa, an ɗora su ne domin su kare dukiyoyin talakawa, an ɗora su ne domin su yi duk iya ƙoƙarin ganin cewa kada talaka a cikin wannan ƙasa ya samu ainihin ya yi kuka da hawayensa. Duk saboda shi ake ba su wannan matsayi. Amma kuma sai a zo ana samun saɓanin haka, a zo ana samun kuma akasin haka, wanda in muka duba, Abubakar Malami ba shi ba ne wato jami'i a gwamnati a ƙasar tarayyar Najeriya wanda shi ne na farko da ake bankaɗowa. Mun san suna nan da yawa waɗanda an gano su, waɗanda kuma mafi akasari ko da an kwato waɗannan ƙadarorin su bayan an yi bincike, imma hukumar EFCC, imma kotu, abubuwa da sauransu, idan aka yi bincike aka gano ire-iren waɗannan mutane, Babaranci, sai kuma ba ɗaukar wato matakin da ya fi kamata a ce an ɗauka wanda zai wa talakawa daɗi a cikin ransu, wanda za su sa a karan kansu, za su wato ainihin ce za su wato tunanin ko da yau nan za a ci gaba da mulki a ƙasar tarayyar Najeriya, ba lallai ba ne ya zama cewa an gano ire-iren waɗannan mutane. To me yasa yawanci idan an gano su, ko da an ƙwace waɗannan kadarori, ba a ganin abin da waɗannan kadarori ake yi da su, ko hukuncin da ake akan waɗanda ake ganowa da waɗannan kadarori? Kada mu manta, bayan Abubakar Malami akwai wato iyalansa waɗanda su ma suna cikin wannan ainihin tuhumar da ake, wannan case ɗin. Akwai iyalan, akwai matarsa, bayan matarsa akwai kuma ɗansa Abdulaziz Malami da sauransu, waɗanda in muka duba tun zamanin da yake riƙe da wannan mukami, wasu abubuwa ne suka dinga kunno kai wannan lokaci. An tuhume shi da abubuwa da yawa fa, ba iya wannan kawai ya bankaɗo ne, an bankaɗo ne hukumar EFCC bayan tsawon nazarin da ta yi da kuma tsawon binciken da ta yi, tsawon wato ainihin wata da watanni ta bankaɗo waɗannan kadarori. Amma ai bayan kadarori akwai abubuwa a ƙasa waɗanda har ila yau ya kamata a ce an duba, kuma ya kamata a ce an ɗora akan sikeli a duba yadda za a yi a ga ko ya cancanta a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Akwai tuhuma da ake mishi lokacin da yake riƙe da wannan mukami na tsohon wato na wato ainihin ministan shari'a, wanda ake tuhuma akan musamman ina ga shekarar 2022, wanda ake tuhuma akan cewa ainihin ya ba da tallafi musamman ga ainihin ta'addanci a ƙasar tarayyar Najeriya, wanda akwai kes ne wanda za a yi dama na ta'addanci, wanda ya zo ya danne wannan kes ɗin ba tare da ainihin an wannan kes ɗin a cikin kotu ba.
Kuma yana yawan kama ainihin 'yan jaridu, yana rufewa, yana
To kin ga duk abubuwa ne wanda ana tuhumar shi da su, wanda kuma ga kuma abubuwa, ga kuma al'amari na mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. To kin ga ya za a yi a ce ƙasa, musamman don Allah da Annabi, a babbaranca nahiyar Afirka ana fuskantar waɗannan ƙalubale, a ce kuma jami'o'i ne na gwamnati ba tare da ainihin an yi tunani ko wato nazari yadda za a yi a ce an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa ma, abu ne da bai zai yiwu ba. Bayan shi, kada mu manta al'amari na Godwin Emefiele, wanda har ila yau mutane a ƙasar tarayyar Najeriya, musamman talakawa, abin na ci musu tuwo a ƙwarya, yana damun su. Wanda bayan wannan shi ministan, tsohon ministan shari'a, ai shi ma Godwin Emefiele a matsayin shi na tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya, shi ma ai akwai wasu kadarorin da an gano, akwai gidaje masu alfarma wanda in ban manta ba so da dama waɗanda suna da yawan gaske a ƙasar tarayyar Najeriya.
A Abuja.
Har ila yau, musamman Abuja, har ila yau Madalla barista, har ila yau babbar an ci wani irin sakamako aka samu?
300 700 da wani.
Shin a wace irin gaba ake a lokacin da aka gano ire-iren su? Ga kuma tsohon ministan kwadago, duk suna cikin. Kin ga ba karon farko ba ne. Abu ne da idan ya zama na cewa an gano ire-iren waɗannan mutane, kamata ya a yanke musu hukunci kuma a bayyana wa al'umma cewa ga hukuncin da aka yanke musu, domin ya zame wasu izina. Ko da za a ɗauki mutane a cikin wato gwamnati a matsayin su na jami'o'i, kamata ya a dinga bincike a kansu. Ni inda wato ainihin hankali na ya fi tashi akan wannan al'amari, Babaranci, babu yadda za a yi a ce kai kana nan a matsayin shugaba, kuma ka san cewa shugabancin da ka samu nan in ma tazarce kai ko a'a ka zo ka samu wata jam'iyya ce ka kau da ita, wanda kana na matsayin shugaba, kuma ka san cewa idan ka kasance kana a matsayin ka na shugaban, kwaskwarima watakila za ka yi ko za ka kafa taka gwamnati ne. To a lokacin da za ka kafa gwamnatin ka, akwai wasu jami'o'i waɗanda za ka yi aiki da su, akwai waɗanda za ka ja su cikin jiki, za ka ɗauke su a matsayin mukarrabanka, waɗanda za ka yi aiki da su, za ka ɗoɗɗora su in ma wato ministoci, gwamnoni, ban sani ba ne, duk za ka yi aiki da su, wanda Da kana tunanin cewa su ne za su raka ka akan ainihin tafiyar da harkoki na siyasa a cikin wannan ƙasa. Amma babba abin tashi hankali an ci, wato rayuwar da muke mun yi lokaci ne da wato ainihin idan aka iso wannan gabar, musamman a nahiyar Afirka, za ga shugabanni idan suka riƙe wannan mukami, wallahi mafi akasarin su ba sa irin wannan bincike. A nan matsalar take, domin na yi imanin cewa lokacin da marigayi Muhammadu Buhari yake mulki a wannan lokacin, ba za a ce mana za a iso wannan gabar ba. Da lallai an yi alal misali bincike akan Abubakar Malami a wannan lokaci, an tabbatar da cewa a'a, ga ainihin kason da yake samu na albashi, ko ga kadarorin da yake da shi wanda ya mallaka ne nashi na kanshi, wato ainihin a cikin ka'ida da sauransu. Da an yi duk waɗannan bincike, na tabbata ba za a iso wannan gabar ba, kuma ba za a tuhume shi akan ainihin tuhumar da ake masa a yanzu ba, da shi da iyalansa. To kin ga rashin waɗannan binciken ne ya kai ga yanzu haka aka iso wannan matsayi da har aka bambankaɗo abin da ba ma taɓa tunani za a bambankaɗo ba. Kuma in muka duba fa, bincike fa ana ci gaba fa, ana ci gaba kuma da bincike, ba a san me za a iya kuma a bankaɗo nan zuwa gaba ba. To me yasa fi sabilillahi ba za a iya a fuskanci ƙalubale na koma bayan tattalin arziki ko ababen more rayuwa ko kuma yunwa a ƙasashen nahiyar Afirka ba, waɗanda shugabanni ne an ba ku matsayi kuma an ba ku mukami wanda Allah ne kuma ya ba ku domin ku kare dukiyoyin al'umma kuma ku ba wa al'umma abin da suke buƙata, amma kuma ba kwa yi kamar yadda ya cancanta, ba kwa tafiyarwa kamar yadda ya dace, kamar yadda ainihin ake buƙata? Shugaba Bola Ahmed Tinubu, shugaba mai ci, a matsayin shi na shugaba mai ci a irin wannan halin da ake a yanzu, ya yi duk iya iyawan shi a tsawon wato ainihin 'yan shekarun da ya kwashe, wanda ake tunanin cewa zai tazarce a 2027. Mun ga wato ainihin kamun ludayinsa ɗan tsawon lokacin da ya kwashe a matsayin shi na shugaban ƙasar tarayyar Najeriya wannan lokaci, domin mun muka duba wannan lokaci na irin wannan lokaci ne ake bamban bankaɗo su, wanda kuma ana gani ba don wai watakila ya canza sheka ba ne, baya na a matsayin ita wannan gwamnatin da ta shuɗe ba ne ta APC, ake wato ainihin bambankaɗo shi kuma ake gano wato abubuwan da ya ringa mallaka wanda ba bisa ka'ida ba. Kamata yi a matsayin shi na shugaba irin wannan halin da ake ciki, Bola Ahmed Tinubu, bayan wato ainihin binciken da ake yi akan jami'o'i waɗanda suka gabata da jami'o'i waɗanda suke ci a yanzu, kamata yi a ci gaba da bincike a cikin wato ainihin mulkin ita karan kanta, domin ba abin mamaki ba ne idan Allah ya zo ya kaddara cewa yau za a yi zaɓe a ƙasar tarayyar Najeriya, babban zaɓe, kuma ya zama cewa an kada shugaba Muhammadu Buhari, shugaba wato Bola Ahmed Tinubu, idan ya zama da cewa wani shugaba ne zai zo ya maye gurbin shi, zai gaje shi, to kusan za a fuskanci kalubalen da ake fuskanta, domin a iya gwamnatin da take ci a yanzu, Allah ne ya san jami'o'in da suke sata a cikinta. Allah ne ya san waɗanda suna nan suna wato ainihin babakere da kuɗaɗen al'umma, suna wato cin kare su babu babbaka, suna haɗa baki da wato ainihin waɗanda ba za mu ƙirga sau nawa muke kakkaranta waɗannan rahotanni ba. Ake haɗa baki da jami'an tsaro, ake haɗa baki da wato 'yan ta'adda da 'yan bindiga, ake ba su wato tallafi na kuɗaɗe da tallafi na makamai ta yadda za su dinga fito na fito da gwamnati, waɗanda har ila yau mafi akasarin su an san su babbaranci. Wani irin mataki aka ɗauka, wani irin sakamako aka samu a wannan lokaci, abu ne da ya kamata duk a duba. Muna fatan idan ya kai wannan gabar kuma an tabbatar, hukumar EFCC ta tabbatar haka, duk da dai ba ita bace mai da hukunci na ƙarshe, mun san cewa kotu ce za ta zo ta zartar da hukunci yadda za a tabbatar lallai abin da ya tabbata, kuma a tabbatar wa duniya cewa ga ainihin hukuncin da ya rataya a wuyarsa. Bayan wannan babbar an ci, kada mu manta ba ƙasar tarayyar Najeriya bace kadai take fuskantar wannan ƙalubale. Ko a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kwanakin baya makamancin haka ya taɓa faruwa, musamman shi ma kan ministan shari'an wannan ƙasa, in ba mu manta ba, Constant Mutamba, shi ma makamancin ire-iren waɗannan abubuwa sun faru a kan shi. Kuɗaɗe ne maƙuda waɗanda an bashi, kuɗaɗe ne na ƙin ƙarawa, miliyoyin dalolin kuɗaɗe wanda an bashi yadda za a yi a gina babban wato katafaren gidan yari a wannan ƙasa, wanda ya ajiye waɗannan kuɗaɗe rabi ya sa a cikin aljihunsa. Amma da shari'a ta yi tafiya, ta yi shari'a, aka zo aka yanke mishi hukunci wanda har ila yau yana tsare. To kin ga me yasa ƙasar tarayyar Najeriya ake ta wato kwan gaba kwan baya, a je can a zo nan? Me yasa ba za a bayyana wa duniya cewa ga hukuncin shi ma da aka yanke mishi ba? Ga ƙasar Gabon a nan da take makociya da mu, ai iyalan Ali Bongo Ondimba duk su ma suna cikin wannan al'amari. Ga su, su har ila yau su ma suna tsare, kuma an san cewa satan kuɗaɗe suka yi na al'umma. To kamata yi idan ya zama cewa Abubakar Malami lallai abin ya tabbata, kuma an san cewa ba shi kadai ba ne, akwai su da yawa a ƙasar tarayyar Najeriya. Muna fatan cewa zai zama wa ainihin gwamnati izina, zai zama wa gwamnati wato ainihin hanyar da za ta iya amfani da ita irin wannan tafiyar da ake a yanzu domin ci gaba da babbankaɗo su, domin ganin yadda za a yi idan da so samu a sauya su, A canza musu wato zama, a canza musu wato ainihin matsayi idan da zai yiwu, domin wato a mayar da su da waɗanda ake tunanin cewa za a ci gaba tare da su, kuma za a gudu tare da su, kuma za a tsira tare da su. Fatan da muke na ko da yaushe. Amma shi nashi kam ya riga ya ƙare. Muna fata kuma waɗannan kadarorin da aka samu, domin so da dama in aka gano waɗannan kadarori ba ganin amfanin da suke, ba ganin kuma ainihin aikin da ake da waɗannan kadarori, ba ganin wato sakamakon waɗannan abubuwan da ake ganowa, in ma gidaje ne, in ma wato kuɗaɗe ne, abubuwa da sauransu. Shin me ake da su? Muna fatan za a yi amfani da su musamman ta hanyar gina asibitoci alal misali, ko kuma gina makarantu, ko kuma wato ainihin yadda za a iya zama cewa an inganta masana'antu, ta wato yadda za a yi matasa su ma su samu moriya, su samu aikin yi a ƙasar tarayyar Najeriya. Mu fatan da muke na ko da yaushe, babban sakamakon muna jira ga ainihin wannan kotu a ƙasar tarayyar Najeriya domin ganin wato ainihin yadda abin ɗin ya kaya.
Madalla Abdulaziz Garba ya yi barista, duk da batun da muke a halin yanzu na wato ainihin rubda ciki wanda hukumar EFCC ta wato ƙoƙarin wato ƙwace kadarori 46 na Abubakar Malami. Mun san cewa yana so ya tsaya ko kuma ya riga ya nuna wato ainihin sha'awarsa na tsayawa takara wato a zaɓen da zai gudana na 2027 na gwamna a jihar Kebbi. Shin kana gani ka iya samun nasara duk da cewa akwai jigajigai waɗanda su ma suka sauya sheƙa, wanda a halin yanzu su ma wato suna so su shiga wannan takarar ne, kamar wato Sanata Adamu Aliero da kuma Yahaya Abubakar Abdullahi, wanda mun san cewa shi Adamu Aliero dama yana cikin jam'iyyar PDP ne, wanda kuma ya sauya sheƙa ya koma ADC? Kuma wannan kamar sabon yayi ne a can wato ƙasar Najeriya na sauya sheƙa, amma abu ne wanda suka riga suka saba yi saboda a yi ƙoƙari a haɗe, a dunkule waje guda saboda cimma manufa, saboda idan wato 'yan adawa suka haɗa kai ka iya wato samun nasara, watakila kawar da gwamnati da take ci a halin yanzu.
Kawar da gwamnatin ake kira Ƙauran Gwandu Dr. Nasir Idris zai matuƙar wuya. Me yasa na ce zai matuƙar wuya? Ƙauran Gwandu Dr. Nasir Idris, wanda yake shine gwamna a hali yanzu, idan aka duba yadda yake riƙe da jihar Kebbi, ba kamfen ɗinsa ba, ba ya ba shi ba komai ba, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Domin idan aka ɗauko aka duba irin su zamanin su Atiku Bagudu da suka tafi da sauransu, tsofaffin gwamnonin Kebbi, idan kika dawo a kansa shi yanzu an samu ci gaba. Bayan wannan ma Ƙauran Gwandu wuƙa da nama a hannunsa, shine gwamna kuma yana ƙoƙarin zarcewa da sauransu da sauransu. Yana da matuƙar wuya ainihin wato ya kasance cewar sun iya ƙwace gwamnati a hannunsa. To bayan nan haɗin kansu, ba za su iya haɗa kai su bar ma mutum ɗaya su goyi bayansa ba, kowa yana so. Shi yasa maganar da Sanata Rufai Hanga ya jiya ko shekaran jiya ya tada ƙura musamman a Kano, akan cewar ya ce su Kwankwaso ba za su ci zaɓe ba, su Peter Obi, ya ce wasa kawai suke, su ma sun san ba za su ci ba. Yanzu na ga shugaban APC ya kai ma Rufai Hanga ziyara a Abuja a gidansa. To akwai kishin kishin cewar Rufai Hanga shi kansa zai koma APC. Kar mu manta cewar gwamnatin APC tana da fiye da gwamna 30 a halin yanzu. Tana biye fiye da gwamna 30 a hali yanzu.
Abu sai Najeriya.
Rufai Hanga, a'a, wannan haka ne. A'a, shi yanzu zai yi makan shi ƙiyamun laili ne, domin shi ɗan gani kashenin Madugu ne Kwankwaso. Kuma kin ga a yanzu takarar sanatan ɗin ma a halin yanzu haka an hana shi, an ba Nasiru Gawuna. An ɗauko waye-waye, shi yanzu kusan wato ba tsuntsu ba tarko ne a hali yanzu, bai san yadda ma zai yi ba. To idan kika koma jihar Kebbi, a siyasan jihar Kebbi yadda take tafiya a yanzu, da wuya su iya ƙwace ainihin wato mulki a hannun Nasiru Idris, sai dai Allahu alam in Allah ne ya kawo ƙarshen mulkinsa da sauransu. To misali matsalan ɗin haɗin kansu ADC ko NDC, idan fa muka duba fa ADC da NDC har yanzu suna da rikici a kotu.
Tsakanin Nafi'u Bala da waye waye da waye waye, shugabannin ma jam'iyyar NDC da ADC din, har yanzu suna da shari'u a kotu. Kuma kar mu yi mamaki, da wuya in kotu in ba a yi amfani da alkalai da kotuna ba aka ma soke lasis ɗinsu ma a hukumar zaɓe ta INEC. Shi yasa kina ga ba su da tabbas sam, ba su da garanti, ba su da tsuntsu. Yanzu duk wanda yake so ya cimma gashi sai ya ga in ba ya kama APC ba ko PDP irin yadda su Fantami suka yi da sauransu, to zai yi matuƙar yi masu wuya. Ko kuma ya sunanta waccan jam'iyya ta Shehu Buba ta Bauchi nan mai makulli. Kin gani ba yanzu a Kebbi State yadda ainihin wato ai dan Kebbi ba ya riƙe EFCC ba, dan Kebbi ainihin wato Abdulrashid Bawa ya riƙe EFCC ai. To shine kawai.
Mashallah ya barista da wannan ƙarin haske game da ainihin lamuran siyasa da ke faruwa a can ƙasar Nigeria, wanda Abubakar Malami tsohon ministan shari'a ne, wanda kuma tsohon ministan shari'a kuma wadda ake ganin cewa shi ake yayaɗa wato sunansa na wato kasancewa na samun tikitin gwamna na ADC, wanda kuma wato kujerar majalisar dattawa wato ana sa ran cewa shi Sanata Adamu Aliero wato zai tsaya takarar ne na wato Central, abin nan na Kebbi Central a ADC. Haka wato Sanata Yaya Abdullahi ana sa ran zai tsaya wato a Kebbi North a ADC. Duk da cewa dai wannan har yanzu dai ba a yi zaɓen fidda gwani wadda wato zai kasance ainihi na jihar na wato kasancewa gwamna a nan wato cikin ADC ta ɓangaren wato jihar Kebbi ba. To dai Allah ya tabbatar da alkhairi. Siyasar Najeriya akwai wato sarkakiya wanda kuma su suka san yadda wato a koda yaushe za su iya, yau kana wannan jam'iyya, gobe kuma ka canza sheƙa saboda kawai kana neman wato ka kasance. Abubakar Malami dai saboda bai samu tikitin a tsaya wato shiga na gwamna a lokacin da yake APC ba, wanda a halin yanzu ya sauya sheƙa, wanda kuma al'umma Yauwa, ya koma ADC, wanda a halin yanzu kuma al'umma na gani, wasu daga cikin al'umma suna ganin cewa a zagon ƙasa ake ƙoƙarin yi masa saboda ba a so ya shiga cikin ADC.
Ya sa ya shiga tarko ai.
To Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Yanzu za mu je, idan Injiniya Adamu ya shirya, za mu shiga lokacin sirrin gida. Madalla Injiniya Adamu. Masu kallo da sauraro, lokaci ne na sirrin gida. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya ku turo ainihin wato sirrukan gida da kuke buƙata wato a baje koli a nan tashar Hausa Bakwai a wannan zaure mai tarin albarka na Duniyar Mu a Yau. Kamar yadda dai a koda yaushe muna daɗa jan hankalinku, idan ma za ku rubuto sirrin gidan a rubuce, ya kamata a ce ku rubuto ta yadda za mu iya mu karanta ba tare da sarƙaƙiya ba, cikin sauƙi. Haka zalika idan kuma sauti za ku sako mana, ya kamata a ce ku sako wato wannan sauti ta yadda za mu saurara akan tsari, kuma mu ma mu wato ba da wannan sirrin gidan. A halin yanzu dai wata baiwar Allah ce ta buƙaci mu baje kolinta a wannan tashar ta Hausa Bakwai, wannan kuma wato zaure mai tarin albarka na Duniyar Mu a Yau, wadda take buƙatar shawara wato al'ummar Hausa Bakwai baki ɗaya game da wato yanayin da ta shiga ciki. Ta ce tana da saurayi, kuma saurayi ne gashi idan ka gan shi gashi a tsaye mutum ne sosai, to amma akwai wato matsalar da take fuskanta, wanda kuma an riga an yi batun maganan zancen wato biki da sauransu. To matsalar dai da take fuskanta batun maganan zancen warin baki, sa'annan kuma da Datti miki-miki a damɓare a haƙorinsa. A koda yaushe idan suna hira, wato tana ƙoƙarin kaucewa ne ko kuma ba tare da tana so wato ta yi offending ɗin shi ba, wato ba ta so ta wato saka shi cikin wani yanayi. To ta ce ba ta san dai yadda za ta yi ko hanyoyin da za ta bi wajen wato yi masa magana ba. Tana tsoro kar ya yi fushi ko kuma tana tsoro kar ya ji kunya a tattare da ita, ko kuma ya shiga dai wani hali. Shi yasa take buƙatar wato shawarwarinku masu kallo da sauraro da mu kuma a wannan zauren ɗin da sunan cewa ta yadda wato za ta iya ta ɓullo masa. Yaya barista?
Abu mai sauƙi. Shi ya fi komai ma sauƙi. Ba kina son shi ba? Abin da zaki abu ɗaya ne, 'yar uwa. In kina ɗan sana'a, kina ɗan samun kuɗinki, ɗan cire ɗan abu a ciki, ki je kasuwa ko ki je shago, ki sayi irin su Maclean mai kyau, original ɗin, da su brush da turare. Akwai irin turaren nan wanda ake fesa a baki, wani mai hakan nan ana fesa shi a baki, yana sa baki yayi ƙamshi, da ainihin wato wasu abubuwa kamar da sabulun wanka mai ƙamshi da turare. Sai ki ce to, tunda kuke soyayya da shi, shi yana yi maki kaza, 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 baki taɓa yi mashi kyauta ba. Ki ce ke kuma ga kyautan da kika yi mashi. Shi ne kawai, abu ne mai sauƙi. Ga kyautan da kika yi mashi, ba tare kamar yadda kika faɗa, in kin gaya mashi kam akwai matsala. Yanzu ga kyautan da kika yi mashi, shikenan. Yanzu idan kika bashi, ki ce amma kar ya buɗa sai ya je gida ya buɗa ya gani. Yanzu idan ya je zai ga su Maclean, su turaren baki, su turaren jiki da sabulu wanka da sauransu da sauransu, 'yan abubuwa dai hakan nan. Shikenan, middin shi ɗin idan mai hankali ne, idan ba gaja ba ne, idan ba kaza ba ne, abubuwan da kika bashi nan sai ya yi amfani da su. Idan ya soma amfani da su, ya soma jin daɗin jikinsa shi kansa, ko da sun ƙare zai nemi wasu, ba zai bari ba. In kuma a'a, dama asali dama ƙazamin ne, akwai mutane haka, asali dama ƙazaman
ne. Yana nan fes a jiki.
Baki ne.
Baki, to ai baya buroshi. Me fes a jiki? Kina jin turare a jikin shi ne? Dai ya wanke riga ya saka, ai ba fes ba ne ba ai. Ai ba fes ba ne. Anti, akwai fa mutane haka fa. Akwai mutumin da kai, akwai mace ma da in ta zo kusa da kai ma sai ka ji ma ka tsani mace ma a duniya gaba ɗaya. Akwai wanda idan ta zo kusa da kai ko wanda idan ya zo kusa da kai za ka ji kaman bunsuru, kaman irin bunsuru sabon balagan nan, bunsuru yanda yake wari haka za ka ji yana wari. Akwai mutane hakan nan, kin gani ba? Wa'ansun kuma ga su nan fes, wasun kuma warin ƙashi ne daga jikinsu ne. To ai shi ma akwai hanyoyin da ake magance shi a likitance, a zamanance ai. Akwai hanyoyin da ake bi a magance shi. Kin gani? Kamar misali mai warin baki, idan ba ƙazanta ba ne, kawai haka Allah ya shi yana da warin baki. Kin ga ruwan kanumfarin nan kawai, kin ga kanumfari kawai, ba wai wani abu ba. Ki samu kanumfari, citta ɗanya mai ya sunanta, citta jinjan nan, citta mai yatsun nan, a samu da kanumfari, a ɗan daddaka shi a ya zama gari haka, cittan ma a daddaka ta, a samu gishiri kaɗan ko rabin cokali a sa, a samu ya sunan shi lemun tsami, citron, a matsa a ciki, a samu ruwan goge bakin ɗin, Maclean ɗin, a saka a ciki, a samu a cikin ɗan roba haka nan. Wallahi ka haɗa kai, ko kai ne da kake brushing bakinka ko da lokaci da su Maclean da sauransu, in kana brushing bakinka da irin wannan, hatta na hasken haƙorinka ma daban yake. Hatta na hasken haƙorinka daban yake. Duk wani salte, wani ciwo wanda zai janyo susa, ciwon haƙori da sauransu, duka sai ya fita. Kin gani? Haka zalika ɓawon banan nan, a ci banan, ayaba, cikinsa farin nan a cire shi da cokali, a sa a cikin wani abu, a ɗan murza shi, a sa ruwan Maclean, a sa ruwan citron. Haka shi ma ka goge bakinka ka gani yadda bakinka zai zama. Ai abun ƙazanta ne, ba wani abu ba ne. Ko da a ce mutum yana goge bakinsa, bakinsa yana wari, ai akwai abubuwa da dama da zai iya kauda wannan warin ɗin. Kin gani? To ni inda zan ce ba matsalan warin baki ba ne, Da ta ce wai haƙoransa suna nan, in dai ba cin zanzana yake da su ba, In dai ba cin zanzana yake da shi ba, domin akwai wanda suke da haƙori haka ne, haka yake, za ga kawai haƙorin ba salte ba ne, ba kuma ba, haƙori yana nan ja mai cin wanda ake kira da cin zanzana hakan nan, ba salte ba komai ba ne.
A daskare.
Kin gani, wannan wani problem ne daban. To in dai rashin goge baki ne, za ga miyan kuɓewa daga nan, mulohiye daga nan, kuka daga nan, yakuwa daga nan, duka duka dai da abubuwa da abubuwa dai. Za ki ga komai a daskare, za ki ga haƙori ya zama ƙofofin Haƙori, ya sunan shi da Hausa?
Gansa kuka kawai a haƙorin. Gansa kuka kawai a haƙorin.
Yawa, Gansa kuka kun.
Shi kenan.
Akwai masu yin
Kin gani ba? Sai ya kasance cewa Adamu injiniya, sai ya kasance cewa ku ga abun haƙorin, wallahi wani haƙorin wani idan kika kalle shi, wallahi kike kamar zaki amai. Wato abun tsantsani ne ma, abun tsantsani ne yake kamar zaki amai. Shi yasa za ki ga wato wasu abubuwan ne za ga yadda aka ci gaba yanzu, idan mutum ya sha abu, idan aka sha ake yardawa, aka yi a zamanance da sauransu, domin irin wannan bakin ba zai rasa ciwo ba da cuta ba da sauransu. Kin gani, ni na rasa gane ma irin wannan mutane mashin ya suke jin bakin sun din ma, wai ba sa jin bakin sun wani iri da nauyi, ba sa jin wannan. Yau ko asuwakin nan, asuwaki da icin asuwakin nan mutum yake goge bakinsa, duk wani ciwo, duk wasu abubuwa, wani salte zai fita. Kawai shawarar da zan baki shine, wallahi ki yi hakan nan. Idan kuma kin ga kin bashi fa bai canza ba, bai yi ba, ki tambaye shi, shi kam abin da yake bashi na yake ya yi da shi, ba da shi yayi ko ya yi da shi. In ya ce maki yayi amfani da shi, ki ce mai bai yi amfani da shi ba. Ki yi mai shi, ki nuna mai cewa in bai yi amfani da abin da yake bashi ba, ke za ki iya rabuwa da shi. Bayan da za ki mai kyauta bai yi amfani da wannan abun ba. Shi in mai hankali ne, mai tunani ne, zai gane me kike nufi. Kin gane? To ban san kuma bayan wannan kuma abin da zan iya gaya maki ba. In kin ga yaƙi ba yayi kaza kaza kaza, ya kasa, wannan mijinki, wannan saurayinki nan kazami ne. In za ki iya auren shi haka, ki aure shi. In ba za ki iya ba, wallahi ki fita hanyar shi, ko kuma ki fita gaskiya ki gaya mashi. In kin yi duk kwana kwanan da hikimomi da dabaru ya gagara, kawai ki fita fili ki gaya mashi, ke fa ba ga matsala, ga abin da yasa kika mai kyautan wannan abu, amma wanda baya yi kuma ba zai yi ba. To saboda haka ke za ki fita hanyar shi, ke za ki rabu da shi. In yana son ki zai canza, in ba son ki kuma shikenan, wallahi ki canza, ki fita hanyar shi.
Abdulaziz Garba.
To, wannan al'amari akwai sarƙaƙiya a ciki sosai, akwai kuma wahala, akwai kuma kunya matuka, akwai kunya saboda yawanci suna fuskantar wannan ƙalubale, kuma akwai wahala ki fito kai tsaye ki gaya mishi kam, kuma ya danganta dai da halin shi. Amma kuma kamar yadda dai barista ya faɗa, kusan na ga makamancin shi wani faifan bidiyo, kusan shi ma haka yake fama da wannan ɗoyin bakin ne, wanda lokaci guda ta jira ranar birthday ne shi.
Kamar wanda ake kira na ya kato, ya sunan shi, Saint Valentin ko 14 ko 14.
Wannan na bikin masoya ne ba.
Eh, to ai ana amfani da ranan ayi kyauta.
Idan ya iso ya fara wannan lokaci kuna soyayya, za ki amfani da wannan ranar. Idan kuma bai zai yiwu ba, akwai ranar birthday, ranar zagayowar ranar haihuwar sa ma za ki iya, wanda na gani dai ta bashi.
Ko haka nan ma kawai ba zata kawai.
Amma shi sai ya je, wato ainihin wasu dai ba sa iya fahimta, wasu kuma suna ganewa, amma shi kam ya gane. Wannan bidiyon da dai na gani kam ya gane. Daga bisani dai ya soma amfani da shi, kuma Allah cikin ikonsa dai suka zo suka shirya. To hakan ma yana iya faruwa, amma ni abin da zan iya baki a matsayin shawara ya danganta da wato fasalin yadda yake, yadda halin shi yake. Zai yiwu watakila irin fusatattun waɗannan mazaje ne waɗanda kusan ba a gaya musu gaskiya, kuma akwai saurin fishi, ba mamaki a tattare da shi, wanda kin fi mu sani. Idan kuma bai da saurin fishi, da so samu kin ga dai mai sauƙin kai ne, wanda in an gaya mishi zai ji, domin wasu ma da dama ba sa jin ma bakin su na ɗoyi. Wasu da dama ma sai waɗanda suke kusa da su ne suke sani. Wasu kuma da dama wallahi wasu ba sa ji. Akwai waɗanda kuma suna jin ɗin, amma kuma sun kasa neman magani. Kuma yawancin ɗoyin baki ba a gane shi daga ainihin hasken haƙora ko kuma hasken baki ko kuma a idanu da sauransu. Mafi yawanci za ga a cikin ciki ne yawanci, musamman idan kana magana, iskan da yake fita a baki yawanci shi yake wato ainihin sawa ake jin wari, ake jin ɗoyi, ake gani kamar dama wato ainihin daga haƙori ne ko kuma daga baki, a halin kuma daga cikin ciki ne abin yake wato ainihin tasowa daga hanji.
Yake sawa wato ainihin ake jin wannan ɗoyi, ake jin wannan wari. To ni iya shawaran da zan iya baki a irin wannan lokaci ya danganta da halin shi. Idan dai zai yiwu, kin ga cewa mai sauƙin kai na, ko da yaushe kina gaya mishi gaskiya tsawon da kuka kwashe na soyayya, ban sani ba shekara 1 ne, 2 ne, 3 ne, ban sani ba, ko ma shekara nawa, ko ma watanni nawa ne kuka kwashe, kin riga da kin san halin shi fiye da mu. To ki duba ki ga yawanci kikan gaya mishi gaskiya ne kuma yana ji, yana aiki da wannan gaskiyan, bai ɓata rai da sauransu. Idan kika gane cewa hakan yake, to zaki ki fito kai tsaye, ni zan iya baki wannan shawara. Wanda shi da namiji ne, wato adali ne shi, kuma wanda a ainihin musulmi ne cikakke, zai san cewa ke masoyiyarsa ce, kuma babu wanda zai gaya mishi gaskiya idan ba ke ba. A wannan lokaci idan mai hankali ne zai fahimce ki, zai saurare ki, kuma zai aiki da abin da zaki gaya mishi. Idan kuma kika ga cewa irin fusatattun mazajen nan ne da ba gaya musu gaskiya, ko da sun san gaskiyan dai fa na rataye a wuyansu, kuma dole na gaya musu gaskiyan. Wasu mazajen ko an gaya musu wallahi fishi suke yi, sai ya zama bacin rai wanda zai iya kawo rabuwanku. Idan kin san haka halin shi yake, to ki bar shi, ki yi yadda wato ainihin yayi barista ya gaya miki ɗazu. Idan da so samu, ki yi mishi wannan kyautar, ki je ki sayi maclean, ki sayi broshin, ki jira rana ta musamman da zai zo zance, ki yi ƙoƙari na gan cewa kin lallaba, kin sa ko a cikin wato ainihin leda ko kuma ɗan abu da haka, ki tabbatar mishi, ki wato jaddada mishi cewa kada ya buɗe, kada ya amfani, ya jira sai ya isa gida. Idan mutum ne mai hankali, cikakken hankali, zai fahimta, zai gane cewa lallai kina jin ɗoyin baki, kuma babu yadda za a yi ki fito ki gaya mishi. Kuma soyayya ce take kai ga ainihin ake irin wannan. Da ba kya son shi ba za ki mishi haka ba. Idan kin haka, to insha Allah ina ga za a yo dace, tunda dai kin ce soyayya kuke tsakani da Allah, kuma yana so zai aure.
Ko bayan haka, Abdulaziz, Akwai wani ya taɓa ba neman shawara waje na irin haka, shi kuma yarinyar sani in ya je fira sai ya ji yarinyar wani hamami na tashi na tashi a jikinta.
Ina muku fata. Eh, akwai masu
Ka gani ba?
Iska.
Wani hamami na tashi a jikinta yarinyar din.
Ham ham.
In ya je fira wajenta.
Akwai mata masu Masu bleaching nan.
Kin gane ba? Ka gane ba? Ka gane ba?
Suna da masu
Ba ma masu bleaching ba ma.
No.
Oh, yawanci Karnin jikin nan an ci.
Na ce maka ba.
Mata na dinga ina akwai mata da haba ba. Akwai mata da idan suna yi yawanci suna ji ana jin wannan.
Ji mana. To ji mana. Kana ji ba? Yanzu shi idan ya je fira, in ta zo wajen shi haka, in irin mata dan ɗaga mayafi haka, irin dan iskan mayafin nan, sai ya ji wani irin abubuwa daban hakan nan.
Iska.
Yanzu da ya zo ya tambaye ni, sai na fahimci cewar tana da ƙarancin me ake kira, tana da ƙarancin kayan ado da kuma sabulu mai kamshi da kuma turare.
Mata.
Ka gane ba? Da kuma turare, tana da ƙarancin wannan abubuwan ne. Ka san kullum mace ta wanke mayafinta, ta wanke kayanta, ta shanya ya bushe, kawai ta ɗauka ta saka, ba ɗan turare, ba ɗan abubuwa, ba ɗan da sauransu da sauransu.
Ba shafa mai. Za a ɗora.
To kin ga, ka ga ruwan warin sabulu da omo da sauransu, wani ruwan ma kuma an wanke kaya da shi, wani ruwan yana sa kaya wari.
Ba a ɗaurayewa sosai.
Ba a ɗaurayewa sosai da sauransu da sauransu. Wani in an matsa kaga kumfa na zuba, in ya bushe haka sai ya zama wani abu.
Shi yake sa ake
Ni abin da na gaya mashi cewar, na nuna mai cewar na farko dai ya sayi dukkan, ya sayi dukkan hakan nan, ka gane ba? Na sa shi, na tura shi, ni na tura shi inda ya je sayi dukkan, ya je sayi dukkan da turare na akwai na mata musamman da na hammata da sauransu, da na feshi da na ruwa wanda ake shafa, wannan duka ya saya, da sabulu mai kamshi na sa da man shafa, na sa dai ya haɗa mata abubuwa. Na ce kuma idan ya bata kuma ya yi sati bai neme ta ba, bai je inda take ba, ya yi sati bai je inda take ba. Tun da ya bata kamar yau ya je ya yi sati bai je inda yake ba.
Canji.
Wallahi ya ce man da ya koma wajenta kusan bai gane ta ba, bai gane ta ba, bai gane ta ba. Ta yi sati tana wanka da sabulun nan, ka gane? Ta yi sati tana wanka da sabulun nan, tana amfani da man nan, tana amfani da turaren nan, ka gane ba? Wallahi ya ce da ta zo kusa da shi ba dama ne, ta canza. To haka ake yi yayi.
Za mu shi mu saurare masu kallo da sauraro.
Ta yi hankali.
Haka ake yi.
Su tofa nasu albarkacin baki.
Kai Allah na. Abin da na samu fom mai sanyi.
Ko ni na taɓa yi wa wata kyautan turare. Daga Daga baya kuma na ji a jiki.
Saboda ka ji hamama. Idan mamarka ta tambayi turare ba ka bayarwa.
Yawanci Yawanci haka ba su kyautar turare suna wannan tunani ai. Amma in ka san jikinka kan ba zai dame ka.
Wata kuma daga nan take gudu.
Turare ne ko an baka Eh, sai ta daina mu'amala.
Wata daga nan take gudu sai ta ce. Da kai.
Sai ta ga kamar kana jin ɗoyi ne ka bata. To amma in ka san jikinka, anti, in kai ma'abocin turare ne, za a baka, ba za ka damu ba. An ta ba mu kyautan turare ba, ya dame mu ne?
Ka san wasu kuma suna da tunaninsu.
To, a ta baka, a ta baka, bai dame ka. To, a ta baka kyauta kuma gashi kai ma'abocin turaren ne, ba zai dame ka ba.
Injiniya, to madalla, ni dai ni ma ɗan shawarar da zan ba wa ita wannan baiwar Allah ta yi, wato kamar yadda ainihin yaya barista ya faɗan nan, ta yi ƙoƙari ta wato haɗa kayayyaki masu
In tana so ta neme ni, anti, idan tana so ta neme ni, ni zan yi mata wannan haɗin ɗin, kin gane?
Adamu, ta haɗa kayayyaki na su abin da Maggi na da sauransu. Idan za ta iya kuma ta yi irin ma na gargajiya, a yi maganar kanumfari da waye.
A wannan zai kawo matsala, anti.
Me yasa zai kawo matsala? Za ta yi mishi spray wato.
Zai gane cewar wannan magani ne, zai ya shi da kanumfari da citta, wannan zai kawo matsala. Anti, wancan ne sun fi jan hankali, ba zai kawo kanshi ba.
Jan hankali sosai.
Ba zai
tabbatar. Masha Allah.
A sun mutu.
Madadin abokan aiki, wato Abdulaziz Garba, yaya barista, injiniya Adamu wanda ya sa aka gamu a duniya, sai mai kula da 'yan jaridun da muke gaida shi a koda yaushe, kuma da babban mai gida wanda yake ba da damar muke gabatar da wannan shiri. Ni Maimunatu Sadun na gabatar nake ce mu huta lafiya, sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.